Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Ondo. Sunana Amina Awwal. Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Legas ta tabbatar da koran wasu jami'ai biyu tare da rage ma'aikatansu huɗu da aka samu da laifin rashin da'a a lokacin da suke gudanar da ayyukansu a jiha. Mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na hukumar, Filade Olumide, ya tabbatar da faruwar lamarin ne a wata sanarwa da ta fitar jiya-jiya. Ya kuma ƙara da cewa hukumar ta LASTMA ta tabbatar da cewa wasu jami'an hukuma da aka samu da laifin tafka magudi a yayin da suke gudanar da ayyukansu sun fuskanci hukuncin ladabtarwa bisa ƙa'idojin da aka shimfiɗa a jihar Legas. Hukumar shirya jarabawan Afirka ta Yamma ta fitar da sakamakon farko na jarabawan kammala sakandare ta Yammacin Afirka na shekara ta 2022 ga 'yan takara masu zaman kansu. An gudanar da jarabawan ne a Najeriya tsakanin ranar Litinin 31 ga watan Janairu a shekara ta 2022 da Juma'a 18 ga watan Fabrairu a shekara ta 2022, kuma 'yan takara 7,166 suka zauna jarabawar. Majalisa wata sanarwa da dai fitar jiya ta bayyana cewa sakamakon 'yan takara 347 da ke wakiltan kashi 400.84 cikin 100 na 'yan takara da suka zama jarabawa. An hana su ne sakamakon wasu matsalolin da aka samu na taɓarɓare jarabawar. A cewar sanarwar, ana gudanar da bincike ne kan lamuran kuma za a gabatar da rahoton bincike ga kwamitin da ya dace na majalisar domin tantance su nan gaba kaɗan. Za a sanar da shawarar kwamitin kai tsaye ga 'yan takarar abin da ya shafi bayan kai tsaye. Fagen kasuwanci. Shirin cire tallafin man fetur na Naira biliyan 242.53 daga asusun tarayya a wannan watan da kamfanin man fetur na Najeriya ya yi yana ƙara tada rashin tabbas a tsakanin jihohi yayin da kwamitin babban asusun tarayya zai gana a yau. An tattaro cewa kwamishinonin kuɗi na jihohi 36 za su yi taro ne a yau don taron raba babban kuɗaɗen da aka saba yi a kowane wata ga gwamnatoci uku. Ko da yake NNPC ta bayyana wa jihohi cewa za ta cire jimlar Naira biliyan 242.53 a cikin watan Maris a matsayin kuɗin tallafin da ake kashewa na Premium Motor Spirit, wanda aka fi sani da man fetur. Shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari zai ƙaddamar da sabon tashar jirgin sama wato Murtala Muhammad da ke Legas a yau. Taron na yau ne ya zo ne bayan wasu kwanaki da gwamnatin tarayya ta ƙayyade don kammalawa da kuma ƙaddamar da tashar tun daga shekara ta 2015. Sabuwar tashar ta ƙasa na ɗaya daga cikin tashoshi biyar da ake ginawa a Legas, Abuja, Fatakwal, Kano da Enugu, a wani shiri na haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da Jamhuriyar Jama'ar Ƙasar Sin. Muƙaddashin Janar Manajan na Hukumar Kula da Jiragen Sama ta Tarayyar Najeriya, Faithful Hope Ivbeze, ya bayyana ne a wata sanarwa da ya fitar jiya-jiya cewa sabuwar tashar Legas tana da ƙarfin ɗaukar fasinjoji miliyan 14 a duk shekara. Ya kuma ƙara da cewa sauran kayayyakin da ke cikin tashar sun haɗa da motocin ɗaukar jakunkuna guda biyar, teburan shige da fice a lokacin isowa, teburan shige da fice guda 28 da za a tashi, wuraren tantance jami'an tsaro takwas da gadoji na fasinjoji shida waɗanda tuni aka sanya biyu daga cikinsu. Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje.
Sri Lanka ta umarci sojojinta da su saka sojojin a ɗaruruwan gidaje domin taimakawa wajen rarraba mai bayan tashin gwauron zabin kayayyakin masarufi ba zato ba tsammani da kuma ƙarancin man da ya biyo baya ya tilastawa dubun dubunnan mutane yin jerin gwano a sa'o'i. Ƙasar tsibirin tekun Indiya na fama da matsalar canjin kuɗaɗe waje da ya tilastawa faɗuwar darajar kuɗinta da kuma biyan kuɗaɗen da ake samu daga ƙasashen ƙetare kamar abinci, magunguna da kuma man fetur, lamarin da ya sa gwamnati ta yi tunkarin Asusun Lamuni na Duniya. Matakin sanya sojoji a kusa da famfunan mai da kuma wuraren samar da kananzir ya biyo bayan mutuwar wasu dattijai uku a lokacin da suke jira a cikin wata doguwar layuka. Wakilan yankin kudu maso gabashin Asiya ta gana da shugabannin sojojin Myanmar a watan ziyarar farko mai cike da cece-kuce zuwa ƙasar da ke fama da rikicin. Prak Sokhonn, manzon musamman ma na ƙungiyar ƙasashen kudu maso gabashin Asiya, ya fara ziyara ne kwanaki 3 a ranar Litinin na hanyar tattaunawa da babban hafsan sojojin ƙasar Min Aung Hlaing, wanda ya ƙwace mulki a wani juyin mulki a watan Fabrairu a shekara ta 2021. A cewar tawagar yaɗa labarai gwamnatin mulkin soja a cikin wata sanarwa, mutane biyu sun tattauna halin da ake ciki na zanga-zangar da tashe-tashen hankula da suka samo asali daga rashin jituwar siyasa da haɗin gwiwar jin ƙai. Babban sakataren ASEAN Lim Jock Hoi, wanda ya fitar daga Brunei, shine ya halarci taron tare da sojojin ƙasashen waje Ministan Wunna Maung Lwin. Fagen wasanni. Tsohon kyaftin ɗin Najeriya Nwankwo Kanu ya goyi bayan Super Eagles da su kawo ƙarshen shekaru 14 ba tare da samun nasara ba a lokacin da za su kara da Ghana a wasan neman shiga gurbin cin gasar Kofin Duniya na Qatar a shekara ta 2022 a yau Juma'a a filin wasan Baba Yara, Kumasi ranar Juma'a. Ƙungiyar Black Stars ta samu galaba a kan Eagles da kuma shiga wannan karawar, inda Otto Addo ya samu nasara a wasanni 21, inda suka yi kunnen doki 18 da rashin nasara a 10. Eagles ta ƙarshe ta doke Black Stars ne a ranar 23 ga Janairu a shekara ta 2006 a gasar cin kofin ƙasashen Afirka a Port. A cewar Masar, yajin aikin dogon zango daga Taye Taiwo. Duk da hakan, shekaru 11 bayan haɗuwarsu ta ƙarshe a wasan sada zumunta da aka yi a titin Vicarage a Ingila, wanda ya ƙare babu cin, ƙasashen yammacin Afirka na shirin yin wani gagarumin fafatawa na ɗaya daga cikin tikitin biyar na Afirka na gasar cin kofin duniya ta shekara ta 2022 a Qatar. Daniil Medvedev zai yi ƙoƙarin maido da matsayi na ɗaya a duniya, kuma babban zuri'an Aryna Sabalenka ta bi sahunta na ƙarshen cikin watan watanni 10 a gasar ATP da WTA Miami. An fara wasan maza ne a jiya, kuma wasan mata ya fara ranar Talata a gasar cin kofin zakarun Turai a filin wasa na Hard Rock, inda mafi girman iri ke samun byes na zagayen farko. Ɗan ƙasar Rasha mai shekaru 26, wanda ya zo na biyu a gasar buɗe-buɗen gasar Australian Open guda biyu da suka gabata, zai dawo matsayi na ɗaya da wasan kusa da na ƙarshe a Miami. To jama'a, domin ƙarin bayani akan sababbin labaran Kaftan, za ku iya biyo mu a dukkan yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin Amina Awal nake cewa assalamu alaikum. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai ta.